Me hukuncin wanda aka ce masa ya yi sallah sai ya yi tsaki?
Aqulu bismillahi wa billahi tawfiq. Mutumin da ake mai umarni ko a ce mai ya tashi yi sallah kuma ya yi tsaki. To, na ansa wani tambaya wanda yake makamancin haka akan mutumin da yake da kila yake sakaci da abin da ya shafi ibada. Na karanta wani hadisi wanda Imamu Ahmad ya rawaito, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutumin da yake sakaci da sallah, a ce mai ya tashi ya je sallah, lokacin sallah ya ce zan tashi ko zan yi, bare ma wannan kuma ma ya ƙara da tsaki misali, kaga nashi ya fi muni sama da mutumin da ya ce zan yi. Manzo Allah ya faɗa a wannan hadisin, wanda a ce mai tashi ya ce zan yi, zan yi, zan yi, zan yi, har a yi sallar bai tashi ya yi ba. Yake cewa ranar tashin alkiyama za a tada mutane. Idan aka tada mutane, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce kowa ya je ya bi gwaninsa, kowa ya je ya bi shugabansa. Don haka idan aka kira ma'abota tauhidi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai zo. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala zai zo, zai a kira musulmai ma'abota tauhidi. Idan aka kira ma'abota tauhidi, to a lokacin munafikai su kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai ware su, zai fitar da su. Akwai mutanen da idan suka yi yunkuri za su tashi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sa wani abu sai ya kadar da kashin bayan su, sai ya sandare su gagara miƙewa, bare su bi zugan musulmai su zamo daga cikin tutar ma'abota tauhidi, sai su katse su gagara miƙewa. Sai ainihin wato aka ce wannan shine suna daga cikin wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa: yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yayi hijabi, a kira Yesu zuwa ga sujjada ma Allah Tabaraka wa ta'ala, su ko fala yastati'un, ba za su iya ba, saboda dama ba su kasance suna kula da sallah ba a rayuwarsu ta duniya. Wannan ba ana nufin cewa su kafirai ba ne, ba ana nufin sun kafirta kafirai ake magana da su ba. A'a, su wa'inda suka kafirta ta dalilin daina sallah, su za su bi tawagar kafirai ne, ba za su tsaya cikin tawagar musulmai ba. Amma musulmai ne, amma kuma masu sakaci da ainihin wato sallah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare. Ga kuma ayan nan: fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Narkon azaba boni ya tabbata ga masallatan da suke sakaci da sallah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare. Me ma'anan wailu? Wasu maluma suka ce ma'anan wailu wani kwari ne a cikin wutan jahannama, wani kwari ne a cikin wutan jahannama. Suka ce wannan kwarin ita ce kwarin da suka kai abin nan shauran ɓangaren jahannama suka kai karan wannan kwari na wailu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin wuta, wani sashi na wuta sun kai ƙara wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, suke cewa: ya rabbi, akala ba'dhi ba'dha, wani sashi na yana cin sashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan labari a matsayin hadisi, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wuta umarni da cewa to ta dinga yin numfashi guda biyu tana samun sassauci. Da kuma wasu malama suka ce wannan wutar da yake kona sauran sashin wuta shine wutan wailu, wadda aka ce ta tabbata ga masu sakaci da sallah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare. Wallahu ta'ala alam.
Amin. Mai tambaya na gaba, menene hukuncin matar da take bambanta tsakanin 'ya'yanta?
Na'am. Aqulu wa billahi tawfiq. Matan da take bambance tsakanin 'ya'yanta, yin hakan zalunci ne. Zalunci ne, saboda ya zo a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki kyauta ya ba ma wani daga cikin 'ya'yansa. Sai matarsa sai take cewa ita bata yadda da wannan kyautan ba, sai an je wurin manzon Allah, idan manzon Allah ya tabbatar. Hadisin Nu'man bin Bashir. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka je wurinsa, aka ce ga abu, sai manzon Allah ya tambaye shi: shin wannan kyautar da kai ma Bashir, ɗaya daga cikin 'ya'yanka, duka shauran 'ya'yanka kayi musu? Sai ce a'a, shi kaɗai kawai na keɓe da wannan kyautar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku sa ni in zamo shaida akan abin da kuke aikatawa.
Na zalunci, manzo Allah yake cewa fa ashhid ghairi, ka je wani wanda ba ni bai zamo shaida akan wannan kyauta na ainihin wato zalunci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqullaha wa'dilu fi auladikum. Manzo Allah yake cewa ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a tsakanin 'ya'yanku. Don haka bambanta 'ya'ya da dukkanin wani irin bambanci, wannan sunan shi a rashin adalci. Me ya aka san adalci? Zalunci. Don haka yin hakan zalunci ne. Don manzo Allah yake cewa ku ji tsoron Allah, ittaqullaha ko ittaqillaha, a ruwaya ittaqullaha wa'dilu fi auladikum, hadisin Nu'man ibn Bashir. Wannan shine dalilin hadisin, wallahu ta'ala alam.
Baya na gaba take cewa, assalamu alaikum, me hukuncin mai gidan da yake kawai haƙƙin gidansa da gangan?
Shi ma wannan jiya na ansa wannan tambaya, ina ji ko jiya ko shekaran jiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mutumin da baya adalci a tsakanin iyalansa, ranar tashin alkiyama zai zo ɓangaren sa a shanye, zai zo ɓangaren sa ranar tashin alkiyama a shanye. Ku duba duk irin gwagwarmaya da irin checking points, madatsa da suke alkiyama, da irin gwagwarmaya da ake yi, to mutum ya zo da sashin jikinsa a shanye, ta yaya zai iya fuskanci wannan gwagwarmaya? Ba makawa ka san akwai wani ɓangare na ainihin wato wayo Allah tattare da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon yin adalci a tsakanin abin da ya wakilta mu a kai, wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum. Malam, yana da kyau mutum ya bi malamin da yake duba jam'i?
Aqulu wa billahi tawfiq. Shin yana da kyau a bi mutumin da yake duba jam'i? Baya halatta. Idan kika bi, kin yi asarar sallanki, saboda hadithi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata arrafan aw kahinan fa saddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mutumin da ya je wurin boka ko ɗan duba, arraf shine ɗan duba, wanda ya zo wurin boka ko ya je wurin wani mai duba, fasaddaqahu, ya gaskata shi akan abin da ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya kafirce ma abin da manzon Allah ya zo da shi. Ba ke kika faɗa ba, ba ke kike tsafin ba, ba ke kike duban ba, amma ya gaya miki magana kawai akan harkar shi na bokanci ko duba ki yadda, wannan aka ce mutum ya kafirce da haka. To shi kuma mai matsayinsa? Shi kuma mai matsayinsa wadda kullum a cikin hakan yake? Don haka sallar shi baya karɓuwa shi dama asali, kuma kin zo kin bi wanda sallar shi baya karɓuwa, kin yi asarar naki. Sa'an nan ya zo a hadisin manzon Allah yake cewa idan ma kin je wurin shi ya gaya miki magana biki amince ba, ke da kika je wurinsa ya faɗa ma biki amince ba, sallar ki kwana 40 ma ba za a baki ladan su ba, kuma dole ki yi. To yaya haka? Wannan kin yi asarar sallar ki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare, wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum. Tambaya na gaba shine, malam, ana bi na azumi kuma tun da kawai a taƙaice dai ana bin ta azumi ne ba ta samu ta yi ba har wani azumin ya sake zuwa, kuma ba ta da abin da za ta ciyar.
Na uku kenan.
Wannan shine na uku insha Allah. In Allah ya sa wadda take nan haka ta tambayi na gefenta wadda take halartar karatu, insha Allah na san za a ji wannan. Na farko, babban laifi ne, kamar yadda na faɗa, kin aikata laifi matukan kina da lafiya, kina da damar rama, kuma kika yi sakaci. Da haka za ki yi ta yin istighfari. Sa'annan in kina da dama yanzu ki dinga ciyarwa. Na faɗa, idan mutum ba shi da halin ciyarwa akan azumi, jiya na yi bayani a kai, wallahu ta'ala a'lam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Wannan babban laifi ne in babu dalili na barin yin azumi.
Wannan bari sai gobe.
Wannan tambayar ba mu gama tantance me yake nufi ba tukun. So me shi zai iya yin haƙuri zuwa gobe.
Sai addu'a.
Salamu alaikum. Wata baiwar Allah tana roƙon addu'a cewa babanta ba shi da lafiya, a taya ta addu'a.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi lafiya, ya yaye masa, ya bashi lafiya.
Da shauran musulmi gaba ɗaya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yaye mana wannan annoba da duniya take fama da shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yalwata mana, ya yaye mana talauci, ya karɓa ibadunmu a wannan azumi, ya sanya mu cikin mutanen da suka ribatu da wannan azumi wanda zai sanadiyar shigansu aljanna. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.
A saurara.